Yayin da zaɓe ke ƙara karatowa, siyasar Najeriya na ɗaukar sabon salo, inda gwamnoni ke amfani da ƙarfin ikonsu a jam'iyya domin tabbatar da tikitin majalisar dattawa ta hanyar consensus, lamarin da ke rage gasa kai tsaye tsakanin 'yan takara. A jihohi da dama kamar Yobe, Gombe, Kwara, Nasarawa, Adamawa, Ogun, Bauchi da kuma jihar Imo, an fara ganin yadda tsarin consensus ke aiki, inda ake shirya tarukan shugabannin jam'iyya domin amincewa da ɗan takara guda. A wasu lokuta, sanatoci masu ci na janye takarkarinsu ko kuma a matsa musu su haƙura domin baiwa gwamnoni ko 'yan takarar da suka amince da su dama. Kazalika, ana amfani da tsarin rabon kujera, wato zoning, da tasirin shugabancin jam'iyya domin hana buɗe gasa mai faɗi a tsakaninsu, abin da ke nuna yadda ikon siyasa ke karkata zuwa hannun gwamnoni yayin da suke shirin komawa majalisar dattawa. Shin wannan tsarin consensus yana ƙarfafa haɗin kai ne ko kuma dai yana tauye demokuraɗiyya a faɗin Najeriya? Dr. Abdulrahman Abu Hamisu, masanin siyasa, ya bayyana mana cewa.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ya nuna cewa za a iya fidda gwani ba tare da an yi zaɓe ba. Don aka yi shi da manufa na wato kyautatawa da kuma bin hanyar da zai kawo sassauci ba sai mutane sun wahala ba, abu ne wanda yake da kyau. Amma sai kuma ya kasance a Najeriya duk sanda aka ce za a yi wannan tsarin, to akwai wanda ake so a cusasa ko a tilasta ko a ɗora da ƙarfi a kan mutane. Gwamnonin Najeriya kuma sun saba da haka. To in aka ji cewa za a yi zama, za a yi consensus, wato a fidda gwani ba tare da an yi zaɓe ba, to shi gwamna na da wanda yake so. Ba mamaki ba wanda mutane da dama da magoyan bayan wato jam'iyya yake so ba. To sai ya koma cewa gwamnoni in za su gama wa'adinsu, akwai wanda suke so su gada mulkin, wanda za su kare su, wanda za su rufa musu asiri. To sai ya zama ta cewa duk sanda suka zo ficewa, abu biyu yake tasowa. Na farko, wanda suka yarda da, wanda suke gani cewa zai rufa musu asiri. Na biyu kuma yunƙurin sun samu mafita game da ayyukan da suka yi a ofis da irin taɓargaza da suka tafka.
Idan muka koma ɓangaren doka, shin wannan matsin lamba ga 'yan takara ya dace da tsarin zaɓe na Najeriya ko ya batun yake? Barista Hamza Nuhu Ɗantani, masanin shari'a, ya yi mana ƙarin haske ta fuskar doka.
Wannan consensus ɗin ma, in ka duba ma, ya sha bambancin, kamar ya yi akasi da kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda shi tsarin mulkin ƙasa ya ba wa duk wani ɗan Najeriya daman shiga fagen zaɓe. Although yanzu ba wai ana magana fagen zaɓe ba, ana magana a jam'iyyance ne. Ko da a jam'iyyance ne, idan ana irin wannan consensus, ana take hakkin waɗanda suke son yin takara. Misali, a ce ni da wane kaza muna son takara, kuma muna jam'iyya ɗaya, ko kuma muna ƙoƙarin mu tashi a jam'iyya da muna tunanin cewa jam'iyyar tana kai ga nasara, sai ki ga gwamna da yake ci zai iya amfani da wannan daman wajen murƙushe ɗaya daga cikin wanda shi ma yana da dama da ikon tsayawa a gwamna, amma saboda yana tunanin ko kuma ba shi da wani ƙarfi ko wani rinjaye ko kuma wani ƙauna daga wajen gwamna mai ci, sai ki ga an danne shi, an zaɓi ɗayan. Wanda wannan siffa ne na rashin adalci, kuma alama ne na rashin gaskiya, kuma alama ne na nuna son kai da kuma kaman nau'i ne ma na yaudara.
Yayin da gwamnoni ke ƙara ƙarfafa ikonsu, ana ci gaba da tambayar ko wannan sabon tsari zai amfani demokuraɗiyya ko kuma zai raunana ta yayin da zaɓen shekarar 2027 ke ƙara karatowa.